Ba dalili ba.
Yanka kek ɗin nan mana.
Ga tam na ƙurewa.
Lokaci na ta ƙurewa, ya kamata
Ya kamata yanka abin nan.
Gaskiya ba zan yanka kek ɗin nan ba, kin sani sai wanda nake jira zo mu yanka tare da shi ko?
To Allah ya kawo shi lafiya. Big Show! Big Show!
Nabila, hafu ana wai me ake jira har yanzu ne ba yanka kek ɗin nan ba? Kin san jama'a fa sai shigowa suke ta yanzu, harkan rawa ne kawai jama'a suka gama shigowa, kin ga ba magana yanka kek.
Wallahi akwai wanda nake jira ne ya shigo sai mu yanka, in ya ƙaraso zan yanka kek.
What?
Wai me yasa yanzu bai ƙaraso ba ne, ko dai motarsa ne ta lalace?
Waye sani, wannan abin kamar an aiki bawa garin su.
To wai yanzu wanne ake ciki? Za mu yanka kek ne ko za mu zaman jiran sa?
Ina na sani, ni dai wallahi tallahi in ya wuce minti 5 yanka kek ɗina zan yi. Ai ya riga ya san cewa shi ake jira, wannan ai wulakanci ne ba wani abu ba. La kin gashi can, gashi can zuwa, ku zo dai.
I'm sorry, I'm sorry. Allah ku yi haƙuri. Ai haƙuri. Sha'ani ne na karfan nasara na samu matsala a kansa. Hajiya ta ki yi haƙuri, na san na ɓata miki rai. Ai haƙuri Hajiya.
Ba matsala amma.
Yawwa.
To yanzu dai za mu yanka kek tun da babban bakon mu ya zo wanda muke jira, Alhaji Kabiru mai motoci kala-kala.
Na ji daɗi sosai. Amma ku yi min uzuri. Bismillah.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Nice.
Yar halak. Yanzu fa nake tunanin ki a cikin raina nake son na kira ki. Wai ke me yasa duk abin da za a yi da ke sai kin yi latti ne?
Laifi Inuwa, ke ma fa sai yanzu kike shiryawa. Wai ma tukuna in tambaye ki, ina motan ki? Na ga ban gan shi a ƙofar gida ba, ko kin kai shi gun wanki ne?
Haba, tun yaushe nan da ki hancin ta luka.
What, kin yi me?
Na sai da ita.
Me yasa?
Me yasa ba zan sai da ita ba?
Kyautar da masoyin ke miki ba zai taɓa jin daɗi ya ji an ce kin saida ba.
Ke kika ɗauke shi da muhimmanci ke? Ni fa ɗaukan sa ne tamkar wannan cincin bakin da ke bakina, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan in tsotse shi in goge shi a lokacin da na so. Kin ga kwana yadda ƙwallon mangwaro na huta da kuɗa.
Amma kin cika mara imani Fadila. Dama ba san shi tsakani da Allah kike ba kika bar shi na ta miki hidima.
Ke ƴar ƙauye ce. Ke ce baki san wannan karatun ba. Ai maza suna suka tara. Ke ni fa a wajena ko wallahi namiji hannun jari ne. In zuba 5 in kwashi 10.
To yanzu da kika sai da motan, ina kika kai kuɗin?
Fili na siya. Ki zauna nan kina man wa'azi, ni kuma in tara fili masu mugun yawa in barki a nan wurin.
Ni ba duniya ba ne a gabana. Da a ce ni na samu mutum kaman Kebi. Ake ma kin san ba zan bar shi ba, auren shi zan yi.
Ni Allah ya tsari gatari da sarar shuka. Ni zan auri bakanike ƙazami irinsa? Kin ga idan na gama tsotsa abin da zan tsotsa, ni zan bar miki sauran sai ki aura.
Ki ji tsoron Allah Fadila. Ki ji tsoron Allah.
Ban gane ba. Dama can tsoron ki nake ji. Kin ga ni na riga na gama kwalliya, tashi mu tafi. Tom, babu dai wani sauran balance ko?
Wallahi ba wani matsala, ba wani balance. A gode.
Yawwa. Yawwa, bari in kira bakanikin nan yanzu ya kai mu gida.
Yana tsakiyar aikin shi zaki taso shi a tsakiyar wannan ranar mai zafi?
Dala, da gaske? Dama me aikinsa? Ai wannan shine aikinsa.
Wai ba ku duba ba ne ina kwaf ɗin motar nan ya cinye.
Uga, uga. Ga shi wai ma ha ta kira ka.
Wane?
Ma hat.
Shut up. Tuntuni my heart ta kira shi sai ka gaya wa duniya cewa my heart ta kira ba sirri ba ne, ba za ka zo ka gaya mun ba.
Double sorry, sir.
Je ka, je ka, je ka.
Okay, sir.
Hello baby. A'a, to ai na ga hankalinka ba a kaina yake ba.
A a, to Allah ya huci zuciyarki. Yanzu ina za mu fara zuwa gaya mun?
Gaskiya yanzu ku fara kai ni gida. Su bai na da uzuri a gida, ku fara kai ni gida in so sai ka da ka kai ta.
Gaskiya za mu ba shi wahala. Gara ma dai ya kai mu gidanku gaba ɗaya in ya so sai mu ni na wuce.
A a, ƙyale ta. Yadda ta ce a yi, a yi hakan.
To shikenan, mu je, na gode.
Ba matsala.
Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Awa alaikum salam. Yarinyan kirki. Hakin dawo?
Wallahi fa umma da.
Allah ke da mutumin ne.
Ke dai bar kawai. Ni da wannan wahalallen ne da baya gajiya kullum.
Ki daina kiransa da wahalalle. Banda abin kin manta cewa shine hannun jarinmu. Idan muka rasa shi ya za mu yi da rayuwarmu?
Kin ga fa yanzu fa na samu na babbar 10,000 da kyar a hannunsa.
Eh? Dubu nawa?
10?
Ya arziki. Allah.
Ai ga muke tambaye ni wai ina mota ta, nace wani kanin ki ya ɗauka. Zai amfani da ita.
Shi ke nan dai kin kar bakin tsaka.
Yanzu umma gashi ki riƙe wannan.
Allah duka wannan nawa ne. Allah dai miki albarka. Ina alfahari da ke yan nan. Kai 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 kai. Ai tun da Allah ya sa na haife ki, tun da na haife ki, shikenan ne sallama da tsiya. Buɗi kawai nake gani nake gani, kullum buɗi nake gani. Ai ni na san wata rana sai mun mallaki gidaje da motoci. Allah.
Allah ya sa umma.
Anya ko Fadila.
Kar ki manta fa ina ɗaya daga cikin mutanen da suke saurin fahimtar ki.
Wallahi gidan da muke ciki ne za a saida. Kuma mai gidan gashi ya matsa ya ce sai mun tashi. Kuma gaskiya mun gaji da yawon haya. Da dai kana da hali, da ka taimaka ka sai mana wani gidan.
Gida? To, Fadila, sanin kanki ne ni fa ba wani mai kuɗi ba ne. Rufin asiri ne kawai da kuma godiyar Allah. To amma zan yi shawara, zan kuma ga abin da zan iya wajen ganin na siya muku gida insha Allah.
Amma na ji daɗi sosai wallahi. Na gode, na gode baby na. I love you so much.
I love you too, dear. But ina son ki sani zan iya yin komai domin ki farin ciki a rayuwa. Wato Fadila, gaskiya kin yi kyau. Kusan in ce baki taɓa yin kyau ba tun daga ranar da na fara ganin ki irin yau.
Na gode.
Shiga mota mutum.
To ina kuma za mu je yanzu?
Anguwa za mu je.
Anguwa. Amma me yasa tun kafin ka zo, me yasa baka gaya min za mu fita unguwa ba?
Saboda ina so in baki ma ne a wannan fitar da muke yi.
To, ka kyauta.
Dama kullum kyautawa. Saurara. Shiga nan tukuna ki ga wani abu.
Kai.
Nan ma wani ɗakin ne, nan ma wani ɗakin ne. Za ki zuwa ki duba. Go ahead. Allah na gode ma.
Kan faɗar zance sai a
To ya kika ga gidan? Gidan ya burge ki?
Wow. Gidan nan yayi kyau sosai wallahi. Gaskiya masu gidan nan sun caɓa. Kuma ka san me? Wallahi irin tatsin gidan da nake so kenan.
To albishirinki.
Guru.
Gidan nan naki ne.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke
Ayyo Allah na. Amma baby ina ka samu kuɗi?
Wallahi gidana na jinginar.
Ayya.
Na ɗan haɗa da wasu kuɗi da suke aljihuna na cika na siya wannan gidan ba don komai ba sai dan ganki cikin farin ciki.
Kai na gode, Allah ya saka da alkhairi, wallahi ban san me zan iya ce maka ba. Baby, I love you so much wallahi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Wato babban burina shine in ganki cikin farin ciki kuma duk wata damuwarki ta kau.
Kai.
Kafin ki je ki gaya wa mama ko kuma ku zo da mama ta ga gida.
Eh.
Akwai TV da kuma wasu 'yan abubuwa da ba a rasa ba kafin nan nasa ku.
Ayya, baby, thank you so much. Mu je to yanzu ka kai ni sai mu je mu faɗa mata.
Wannan Allahu wa ni'mal wakil. Umma, sai kin ga gidan. Jira mu, za mu je mu fita. Umma, sai ma kin shigo ta ku. Assalamu alaikum. Umma, shigo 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 shigo.
Cancaɗe.
Umma, ya kika ga gida?
Albarka. Gida ya kai gida.
Kai.
Yanzu kina nufin duk waɗannan kujerun da wannan tibin da komai har da su dama a cikin gidan aka sa mana?
Ai Umma, yanzu idan zaka sayi gida komai da komai haɗawa ake a saka, idan ka zo sai ka biya completely, ba sai ka irin ka je ka siyo sababbin kaya ka saka ba.
Ikon Allah. Lallai yanzu ne na tabbatar da cewa ɗiyata mai ƙashin arziki ne.
Umma, ai baki ga komai ba sai na kai ki haji, na kai ki umara, insha Allah sai kin fi kowace uwa arziki a cikin danginmu in dai ina raye.
Allah ɗaya albarka.
Wallahi ka Umma.
Ah, Allah amin.
Ai bara ma ki ga.
Allah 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 amin ya Allah.
Ai ka bari in kira Sakina ma in gaya mata halo? In gaya mata abin mamaki. Halo? Halo? Ya!
Wai dama nan ma ɗaki ne?
Kina ina?
Na ce nan ma ɗaki ne da a cikin gidan yake? Ikon Allah. Kai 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 kai.
Lafiya. Tun jiya. To kai dan ubanka tun jiya kake ka kwana da yunwa har zuwa in ka mutu mun a gareji fa. Ni ba gaskiya ba ban da kuɗi, kaga kwana biyu ba wani aiki da ya samu a garejin nan fa. I don't have any kobo. Ka yi sa'a, I have 20 naira. You can manage it. Oh yeah, go ahead.
Mutumin.
Haladu.
Abokina, yaya dai?
Wallahi ba komai.
Kai, wallahi akwai komai. Kaga fuskanka kuwa kamar wadda aka aiko da saƙon mutuwa?
Wallahi Haladu, lamarin yarinyar nan ne ya fara bani tsoro.
An zo wurin. Ai dama na faɗa.
Wato yarinyar nan ne a kowane lokaci idan na zo mata da maganan aure sai ta dinga zamewa. Sannan kuma gabaki ɗaya ina gaya maka yarinyar nan ta karɓe duk wani abu da yake hannuna. Wallahi kan kai ka da nisa abokina. A yanzu haka naira 50,000 ta fi ƙarfina. Ga basussuka da suka yi min yawa kuma ta dalilinta.
Na faɗa maka tuntuni yarinyar nan ba aurenka za ta yi ba, amma ka ƙi yadda.
A'a, ba haka ba ne. Yarinyar nan tana so na kuma za ta aure ni. Kai dai kawai dai ƙuruciya ce kawai take damunta wallahi.
Haka kake gani?
Haka ne mana.
To me zai hana ka je ka nuna mata cewa kai aure kake so? Idan ba ta yadda ba, to za ka nemi wata.
So amma me fa'idar yin haka?
Idan ta amince cewa ka turo, to tana son ka. In ko har ba ta amince ba, to lallai ka sani dama wasa da hankalinka kawai take yi. Kai baka san mata ba, saboda baka taɓa aure ba, baka taɓa wata mu'amala da su ba, shi yasa har yanzu baka gane irin renin hankalin da take maka ba. Amma abin da nake so da kai, ka gwada wannan abin da na faɗi maka yau, za ka ji mamaki.
To in ko haka ne gaskiya zan gwada kuma zan ga me zai biyo baya. Me yake damun motarka?
Wato in na zo zan sa giya sai ta dinga jikin.
Yawwa. Ga ankon ƙawata nan. Kaga wannan ranar farko shi za mu saka. Wannan kuma rana ta biyu ita za mu saka. Wannan ranar kamu da ran da za a kai ta. Duk shi za mu saka. Idan aka haɗa ankon da kuɗin ɗinki da kuma da kuma ya kama 300,000 kenan.
No.
300,000.
Fadila, a gaskiya.
Shine ka sani gaba kake gaggaya min irin wa'innan baƙaƙen maganganun haka?
Fadila, yau ni kike daka wa tsawa?
An daka maka tsawa, waye kai da ba za a daka maka tsawa ba? Sannan ka ce ba dan Allah nake son ka ba ko? To ka cinka, ba dan Allah nake son ka ba. Dama amfani nake da kai, kuma amfanin ka ya riga ya ƙare yanzu. Ta yaya za a yi in ban da dashewa ƙwaƙwalwa irin taka da basira, ka kalli zan kaɗaɗɗiyar mace iri na mai kyau, me zati ka ce za ka aura kana ƙazami da kai baka nike. Ai bari ka ji in gaya maka, wallahi ko kura ta karye ta fi ƙarfin tailanga da kare.
Gobarar titi.
Kenan an ci moriyar ganga za a yadda ƙwauranta.
Na faɗa. Ai dama ni kaska ce raɓi mai jini. Idan na gama tsotsar da jinin ka tas sai in canza akalata. Don haka na gama amfani da kai, baka da wani amfani da zaka iya min yanzu. Ka gani nan? Tunda tsakanina da kai ko kuɗin an koma ba za ka iya siman ba, to baka da wani amfani a rayuwata yanzu. Kaga. Idan ka gama shan inuwa, ka iya tashi ka tafi. Sai an jima.
Kan faɗar zance sai ai tunani kuma a tantance.
Alhaji, ina fatan dai lafiya dai ku.
To, hakikanin gaskiya dai ba lafiya ba.
To me yake faruwa?
To, wato Hajiya, mun ɗauki lokaci mai tsawo tare da Fadila. A duk lokacin da na bijiro mata da maganganu na aure sai ta dinga kakkaucewa. A taƙaice dai a yanzu ma na yi mata magana sai ta kada baki ta nuna cewa ita fa ba so na ma take da aure ba. Ta wulaƙanta ni, ta ci mutunci na. Shine sai na yanke shawarar ya kamata in zo in sanar da ke watakila za a yi wa tufkar hanci.
To fa, ikon Allah yau ake da rawai ga dare yayi. To kai Alhaji dama tuntuni baka da masanin cewa ama Fadila miji? Ni na ɗauka ai ka sani ai. Ai Fadila ta daɗe da miji, an riga an mata mijin aure, kuma auren zumunci za a yi mata, ɗan uwanta ma za ta aura. Na haka ina ganin sai ka yi haƙuri ka je ka nemi wata ko?
Amma Hajiya, in aka yi min haka ba a yi min adalci ba. An san da wannan shine aka mani tuntuni, ina ta wata wahala, ina ta ɗawainiya da ita, ina ta muku hidima Hajiya.
To, kai ne Alhaji ka bi ka wani liƙe ma yarinya, ka liƙe mata, ka nace, ka nace. Kuma ni a gani na idan aka kore ka, ka ga ba a yi maka adalci ba. Amma yanzu da gaskiya ta zo ta bayyana ka gani da kanka, sai fa ka yi haƙuri. Ni ban ga wani abun da ba ka san shi aure nufi ne na Allah, don haka matan mutum kabarinsa ko? Ko je ka nemi wata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya ko ya na ganki haka duk a rikici? Me ya faru?
Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da Kabiru. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ba a kyauta mishi ba.
Wannan abin ya sa kika shigo min ɗaki firge firge ka ce wata sabuwar mahaukaciya?
Ke bi na kifa nake nufi.
Na sani ras shi ɗin.
Fadila, rashin imanin ki ya kai ga haka?
Ni aka mishi na rashin imani gaya min? Ni aka mishi na rashin imani cikin wannan magana?
Kar ki manta gidan da kuke ciki shi ya siyan muku. Bugu da ƙari ma shine masoyinki wanda daga ummanki ba wani bayan shi.
Wai ke in tambaye ki Sakina, me kika ɗauki namiji? Ni fa na ɗauki namiji tamkar bargon rufu wannan ne, in yi amfani da shi a lokacin da na so, sannan kuma in bar shi a lokacin da na so. Waye Kabiru? Dan na bar Kabiru sai me?
Kabiru ne fa.
Aha, sai me? In kika sake kira min sunan Kabiru ma wallahi sai na kore ki daga ɗakin nan.
Ba komai, ni na zo gidanku duk abin da kika min ni na so.
Ai dama can ban kira ki ba. Wow, gaskiya wancan gayan ya haɗu.
Ki da wa kuma?
Ni da wancan gayan mana da yanzu yanzu.
Gaskiya ya haɗu kam.
Kin ga, kar ki kalle shi direct. Ki dan kalle shi haka da system kai ya gane cewa shi muke kallo.
Kai lashe mawani. Ko shi ma za a ɗana masa tarkon ne.
Ke dai kwantar da hankalinki. Ai na riga na samu dami a akala.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ya haƙuri fa iya.
Wallahi kuwa, nawa bil ɗin mu?
17,500. Amma wancan gayan ya biya.
Ya biya. Kin ga abin da nake gaya miki? Ban fito da sa'a ba Sakina.
Fadila, da ƙasar ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki.
Ba za ki gane ba ne. Wancan gayan fa mai kuɗi ne fa. Kin ga haɗuwarsa kuwa? Kin ga takalmin da ya saka? Ki dubi agogon da yake hannunsa. Ke ƙare wata ma rigar da ya saka a jikinsa wallahi irin mawaƙan Amerika suke saka irinsa. Da wuya ki ga ɗan Najeriya yana saka irin wannan rigar tasa. Ga hulansa uban ubansu.
Ni kam na shiga uku.
Sakina. Kin gani nan? Wallahi jini na kaman da kuɗi aka yi shi. Duk inda kayan kuɗi yake a duniya na san sa. Don haka wancan gayan za a more shi mai kuɗi.
Tun da na haɗu da ke nake ganin abin al'ajabi kala-kala. Fadila, ni a tunani na duka ba duka maza suka taru suka zama ɗaya ba. Ni dai fata na kawai abin da zan ce Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi.
Ke, wa gaya miki? Namiji? Ha, ai namiji kunama ne. Fadila, kake raga mu kowane namiji. Ƙyale ta, ke da baki.
Ki ci musu.
Allah ya miki albarka. Ke dai ba kya gajiya da wa'azi. Sai ki je ki ta fama.
Ke, ni fa duk namijin da ya sake shigo hannuna yanzu, wallahi Allah sai dai buzunsa.
Ina son haka.
Haka kwanaki fa wani bakanike ya shigo hannuna, ai ko na dinga mishi wuta. Kin ga wutar da na mashi? Ba shiri in gaya miki wai ya taho aure na.
Ce da gudu ya tafi.
Ke ai ba shiri ya ƙara gaban.
Ƙona su gabaki ɗayan su, kar ki raga ma kowa a cikin su.
Wallahi maganar nan Sakina ta faɗa muku.
Kai Allah kai ka sani. Wa ya sa wannan waƙar da nake bala'in so?
Ai kuwa shi ne.
Salamu alaikum. Allah ya sa in ji alkhairi. Alhamdulillah. Kwantena nawa ne suka zo? Guda biyar? Okay, fine, fine. To na ba dama Yakubu miliyan 20 ya kawo maka, amma dala ne. So idan ka canja, idan ko da dala ta faɗi, in ba su kai 20 ɗin ba, sai ka gaya mun sai in cika maka insha Allah. To amma fa kar kai wasa da kayan nan, ka san fa ba wani ƙwari ne da su ba. Okay, to shi kenan. Thank you. To sai ka ji.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Amma gaskiya ka bani mamaki.
Kai. Kamar kin san kuwa shi nake nema tuntuni. Saboda wanda nake da shi ya ƙare. Ba ni mamaki na da na baki.
Da gaske fa nake ba da wasa ba.
To ni kuma kin ga bani da abokin wasan da ya wuce wasa. Da wasa nake cin gasa. Shi yasa ake kira na da gagar gasa.
Wallahi ka ɗaure min kai ranar da ka zo ka biya bil ɗin kuma ka juya ka tafi ko kai sa ba ka tsaya min yi ba.
Da kin san ni gaskiya da ba za ki yi mamaki ba. Saboda ni mutum ne mai yawan bayarwa. Ba na gajiya da ba da kyauta.
Ka ce ashe saboda ni kai.
Ya zan yi saboda ke bayan ban san ki ba?
To amma me yasa ka min ni kaɗai? Baka biya wa ƙawata ba.
Eh, abin da na lura shine ita kamar bata karɓi komai ba. To sai ne mata fassara da irin matan nan da ba su da kwaɗayi sosai. Inda na ga nama kika saya da.
Amma da alama kai malamin tsibbi ne ko?
Ni ba malamin tsibbi ba ne, amma dai ina da malamin duba. Dan ranar ma da muka haɗu da ke, da na je gunsa dama ya ce min zan haɗu da wata yarinya, taurarinta suna da ƙarfi, da zan yi tarayya da ita, to zan yi nasara a rayuwa.
Ka ce kuma maza kuna yarda da malaman tsibbi ashe.
A'a, to kuma kuke yarda da su ballantana mu? Mu ma muna yarda da su, sai dai muna da ɗan bambanci kaɗan tsakaninmu da ku, saboda mu muna tarawa ne sannan kuma muna ɗebewa.
Gaskiya kana da abin dariya da yawa.
Ina yake?
Me fa?
Abin dariyar nake nufi.
To ai ko yanzu ka ƙara yin abin dariya.
Lokacin tafiyata yayi, ina ganin sai dai idan mun sake haɗuwa zuwa wani lokaci.
Hana mace kyakkyawa irin ki yin aure?
Kawai lokacin auren ne bibi.
Wannan ita ce hujjar kowane mai ruwan ido. Ni ban yarda cewa aure lokaci ba ne, kawai aure niyya ne.
Me yasa tunaninka ya saba da na mutane?
Da gaske?
Da gaske, komai naka daban yake da na mutane, shi yasa kawai kake burge ni.
Wannan shine karo na farko da aka fara faɗa min haka. Gaskiya na ji daɗi da ya zama na cewa ina burge ki. Ina muka dosa?
Unguwar Dosa.
Unguwar Dosa dai ko?
Duk ɗaya, makaho ya yi dare, amma dai kai baka Kano.
A'a. Eh, ba Kano ba Zazzagi ruwa biyu.
Kai, me yasa ka kashe? Da Allah an kana da ita a waya ka turo min dan ina mugun son waƙan nan.
To ai ni na fi ki son waƙar nan. Dan ni aƙalla sai in ji ta aƙalla ya kai sau 10 a rana. Ina matuƙar son wannan Ado Gwanja.
Allah ya.
Buɗe Bluetooth ɗinki sai in tura miki.
Kai, ni dai wallahi wayan nan tana mugun bani matsala. Ban san me yake damun ta ba wallahi.
Wayar tana da matsala ne?
Wallahi in gaya maka ba wai ke da matsala ba, batir ɗin ke da matsala kuma fa yanzu na cire ta daga cikin caji.
To a canja ta mana kawai.
Gobarar titi.
Kin san da tsohuwar mace, da tsohuwar mota, da tsohuwar waya, zama da su sai haƙuri.
Lallai kam.
Ina zuwa. Hello? Sazisu? Ya aka yi ne kwana biyu. Da Allah iPhone 7 ko Samsung latest version nawa ne? Ok, wancan 250, wancan 400. Ok, to kawo iPhone 7 ɗin. Ya ba matsala. Zan ma transfer. Yanzu yanzu kar ka damu. Ok.
Kai, me kake shirin yi haka?
Canza miki waya zan yi mana. Ai ba girman ki ba ne ki zauna da waya tana baki matsala.
Na gode.
Na gaya miki ki daina yi min godiya. In ba haka ba da godiyar ki za ta ƙare.
Umma, kin ganta, naira 400,000 take.
Nawa? Naira 400,000 yan nan. Cancaɗi. Ke ma kin shigo yayin zamani. Daga haɗuwa hidima har ta naira 400,000 da wani abu. To wannan dan ma ba a daɗe ba ki ce kenan. Inda an daɗe ai ba mu san irin iyakacin daular da za mu tsinci kanmu a ciki ba.
Umma, kin gan shi kuwa ya haɗu. Ga iya wanka, ga iya sa kaya, ga kuɗi, ga ƙuruciya, ga ilimi. Ke, Umma bari in iya gaya miki yadda ya haɗu ba sai kin gan shi.
Allah.
Wallahi.
To ko da shi za a yi ne?
Kai, ai ina ga alamun da shi za a yi saboda gaskiya yana da maiƙo sosai. Kin san ɗazun yana waya yana aike da miliyan 20 amma kamar da naira 20 yake magana?
Dota na dafa ki da alheri. Ki ce ashe lokacin arzikinmu ya zo.
Kai! Shigo, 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 shigo.
Wa alaikum salam.
Zo ki ga abin arziki. Kin ga wayar da ya siya min naira 400,000.
Wai kawo miki?
Wa? Wannan gayan dai da muka haɗu da shi a shagon nan da muka siya kaya.
Kai Fadila, sai da kika lallaɓo shi?
Haba, ni ce fa, ko kin manta ni ne? Ai na gaya miki cewa in dai a garin nan yake duk inda yake sai na nemo shi.
Allah sarki bawan Allah ya shiga abatuwa.
La. Umma, kin ga wani take kira da abatuwa.
A'a, ni ba ruwa na cikin harkar. Yawan zan yi je ƙarasa aikin da ke gabana.
Kai gaskiya wayan nan ta haɗu.
Ai sai ki tsaya ke daga nan, ke ba ga auren ba, ke ba ga samun mai dan mai mai dan ba.
Allah sarki nagari. Ke kam nagari suna zuwa miki kina musu wulakanci, ni kam da ni ne da na aure su. Allah sarki rayuwa kenan.
Gaskiya ne. Haka ne?
Ƙarya kike yi, ke ma maimakon kike jira an baka ba, ai kina da samari da yawa. Ki kira ɗaya daga ciki mana ki ce mishi ya turo ya fito. In dai ba maimakon kike jira ba ke ma.
Ba komai.
Ya na ji kin yi shiru ne?
Kai dai bari kawai. Wallahi biki nake da su guda huɗu, kuma kowane biki ne ce babbar ƙawa. Kashe kuɗi ya kama ni kuma gashi bani da su.
Wannan ai ba abin damuwa ba ne, kuɗi a wurinki yanzu ai ba matsala ba ne. Nawa kike buƙata?
Kai, dubu kusan 300 fa.
Kacal?
Kai ne kake ganin 300,000 a matsayin kacal, amma ni a wajena ai babban kuɗi ne.
Tura mai da account number ki yanzu gani.
Gashi nan, na turo maka rai.
Ya shigo?
Sha yanzu magani yanzu? Kai Bilal, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san wani irin godiya zan maka ba.
Ki daina yi min godiya, idan ba haka ba godiyarki za ta ƙare nan gaba, domin na yi miki tanadin abubuwa iri-iri a rayuwa.
Wallahi a halin yanzu ko, ka fotunan ka cike yake da kowane kusurwa ta rayuwata, da inda na juya kai nake gani. A lokaci kalilan ka saka ni cikin farin ciki. Bilal, ina son kasancewa ba zan iya rayuwa da kowane namiji ba bayan kai. Saboda kai ne zaɓina.
To ni ma dai a kullum gaskiya ba ni da burin da ya wuce in ga na faranta miki. Fata na kullum shine in ganki cikin walwala. Idan za a ce in zaɓi wani abu guda ɗaya a duniya, to ke zan zaɓa. Because I love you more than what can tell.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa ke.
Watan ƙawata, kin san wani abin mamaki? Wallahi tun da na haɗu da Bilal nake cikin farin ciki da annashuwa. Kin san yanzu haɗuwa na da shi ya kashe min kuɗi sama da miliyan 1. Ke ni fa tun da nake samari a duniya ban taɓa haɗuwa da mutumin da yake suna, yake ƙaunata ba, yake ji kamar ya kashe kansa a kaina irin Bilal ba. Kuma wallahi bai san wani abin mamaki ba, na fara son sa ni ma da gaske a cikin raina. Ke dai bar kawai, ni ma fa san aure nake mishi. Saboda na san idan na aure shi ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba, dan akwai kuɗaɗe a hannayensa. Ke in aka zo bikina wallahi ko bikin 'yar gwamna albarka, saboda abubuwan da za a yi kanki sai kin yi mamaki. Ok, to yanzu dai yaushe za mu tafi makeup ɗin nan? Ok, to bari in kira Bilal sai ya zo ya kai mako. Tashi kenan.
Kan faɗar zance sai a yi tunani kuma a tantance.
Kin iya mota ne?
A'a, ban iya ba.
Ba kya sha'awar mota kenan.
Haba. Ai kowace mace burinta a duniya daga tana murza sitiyari.
To me ya hana ki koyan mota?
Kawai, wataƙila ko dan zaka shigo cikin rayuwata ne, shi yasa ban koya ba sai yanzu aka koya min da kanka.
Kuma fa haka ne. To amma sai dai ni fa in zan koya miki, zan koya miki turin faɗi ka mutum.
Wannan irin tuƙi ne kuwa?
Sa ido ki gani.
Wayo, wayo, wayo! Dan Allah da Annabi ka tafi a hankali, ka san ina tsoron mutuwa, ba na son in mutu yanzu.
To wannan shine turin faɗi ka mutu. Kuma ta wannan hanyar nake so in koya miki tuƙin mota. Amma me yasa kike tsoron mutuwa?
To dama akwai wanda baya tsoron mutuwa ne?
Gani? Bari ki gani.
Kaga dai kamata ya gaskiya ka shiga ka je ka gaishe da Umma, saboda kaga ba ni da aiki kullum sai kiran sunanka a gidanmu.
To yanzu ke banda abinki, wani irin siriki ne zai shiga gidan sirikansa da irin wannan kayan? Fi sabilillahi.
To me a ciki? Umma na da fahimta.
A'a. Da dai kin bari dai kawai a samu lokacin da za a ce na sa kaya dai ko da ƙananan ne, amma dai ba armless ba.
Gaskiya ni ban yarda ba.
Shikenan mu je.
A'a, bashi kawai, saboda na ga ranka baya so.
Gaskiya dai ba a san raina ba. Saboda bai kamata a ce zan shiga gidan surukaina kuma in shiga da irin wannan shigar ba. Saboda kowane surukai suna buƙatar su ga surukinsu ya so da shiga ta kamala, ba shigan da za a ce mai ɗan iska ba ko wani abu. Wannan kaya ne ɗan shan iska kawai na yawo a gari, ko baki gane ba ne?
To shikenan na ji. Yanzu yaushe za ka zo ka gaishe ta?
Zuwa gobe. Insha Allahu na samu na shirya gobe sai in sanar da ke sai in zo.
Allah ya kai mu lafiya.
To amin amin. I love you.
Love you too.
A'a.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dota? Ikon Allah. Ya na ganki cikin fara'a haka? Me ya faru? Me ke faruwa?
Murmushi nake, Umma?
A'a, gashi nan ko ya nuna a fuskanki a jikinki tare da ke. Sai ka ce mace wanda aka biya mata kujerar Maka?
Ah, Bilal ya ce zai zo ya gaishe ki jibin Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu, amma na lura kina son Bilal ɗin nan da yawa.
Umma, ina son shi kuma zan iya auren shi.
To yau kuma?
Umma, tunda nake a duniya ban taɓa jin ina son wani da gaske a cikin raina ba sai shi. Ina son shi. Kuma Bilal ya haɗu ko ta ko ina ba makusa. Jibi dai ya zo ya gaishe ki, kuma na tabbatar da cewa idan ya zo ke ma za ki so shi.
Ba komai, Allah ya kai mu. Ni da ma abin da ban yarda da shi ba shine na haɗa zuri'a da matsiyaci. Tunda na lura cewa idan shi da kwalli, shikenan ba wani abu. Fata na kawai Allah ya baku tare. Allah kuma ya sa a yi da mu dota.
Ba matsala Umma, bari in shiga cikin ɗan watsa ruwa in ci abinci, yunwa nake ji.
To shikenan ba damuwa, ni ma ina nan ina kallon wani program ne mai daɗi kuma kin zo kin ƙara sa ni farin ciki. Kai.
Wallahi na ji daɗin ziyarar ne da kika kawo mu. Haka ake son mace, ba irin ƙawan nan take ba.
Allah sarki. Ai wallahi tare muka so zuwa kuwa, ba dan motata ta lalace ba da kin gan mu tare da ita.
Ina ruwan lashe moni.
Ke kar ki sake faɗan wannan maganan, don wallahi kika faɗa a gabanta za ku ɓata, don bata so.
Ni! Ni ba barin gaya miki, wallahi tsoron matan nan nake ji. Haha. Yawwa, dama ina so in baki wata shawara.
To, wace irin shawara kenan?
Gaskiya a matsayinki na ƙawar Fadila, gaskiya kamata ki dinga mata faɗa abin da take yi bayi da kyau kwata-kwata wallahi.
To, baki san ni ba, ina ganin labari na ke ji. Ai ni bana yin nasiha, kuma bana kwaɓa, bana ba da shawara. Duk abin da mutum ya ga dama zai yi, don ni 'yar abu yarima a sha kiɗa ce. Ai idan na ga mutum yana ganganci, to ni tafi nake masa, bana hana shi.
To Allah ya kyauta. Kin ga mai a daidaita sauro.
Wow. Ka ga yadda kai kyau.
Princess, kar ki fasa min kaina.
To mu shiga daga ciki. Bismillah. Bismillah, zauna.
Thank you.
Ina zuwa.
Wallahi gaba na faɗuwa yake uku uku.
Me yasa?
To ai gani nake kamar za a samu matsala.
Wallahi kaka da babu wani matsala. In mutum kafin ta kanka tana son ka.
Da gaske?
Wallahi.
A. Mama?
Na'am.
Na yi ne.
Ina gajiya. An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai san da zuwa fa. Ai muna ta jiran zuwan wannan ranar. Allah sarki. Muna ta ganin abubuwan arziki, baka gajiya da wahala?
A haba mama, ai babu komai.
Allah ya saka da alheri.
Ai an ce sayan nagari mai da kuɗi gida.
Haka ne. Allah sarki. To, ga dai Fadila nan kullum ba ta da dai wani zance. Bilal, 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 in ce ke ba kya gajiya ne? Allah dai ya sa yanda dai take dai ambatan ka kai ma haka dai take a cikin ranka.
A sosai mama, ai ila ma in aka gwada a mizani a gana wa yafi nata.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa amin amin.
Allah ya bar ku tare. To, ni bari in koma daga ciki in ƙarasa aikin da nake yi.
To mama na gode.
To ka gaida gida.
To za su ji.
Yawwa.
Yauwa.
To har yanzu gaban naka faɗuwa yake yi?
A'a. Na lura dai daga yau na zama ɗan gida kenan.
Ai dama can kai ɗan gida ne.
Na lura da haka yadda na ga ummanki ta karɓe ni, to na tabbatar da yanzu ko ba nan zan iya shigowa kai tsaye.
Wallahi dama tun kafin ka zo Umma na san ka.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke akan maganar turo magabata na idan har kin bani dama.
Dan Allah da gaske?
Da gaske nake yi. Kawai rana za ki saka, ni kuma zan je in gaya musu.
Na amince. Dama can wallahi Bilal wannan ranan kaɗai nake jira ta zo mu.
Haba Farida, shaf shaf.
Ka san ba za ka iya ba komai da kai a Auta me za a zuba mana?
Abin da na ce ma, yauwa biredin 60, kwai guda biyu, sai ruwan shayi empty mai zafi amma.
Dan ɗaga bi haka.
A'a, mai zafi nake so sosai.
To ai ka abaka ya kona maka baki. Sai Allah.
Nawa nawa ne kunun?
50 50.
To ba ni guda.
Kunun? Yan mata ke ne. Kai.
Haba, haba, wannan wani irin rayuwa ne?
Ɗaya. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba ƙone ba.
A gaskiya garin nan na zalunta ta.
Wa ke zalunta ka?
Kai mana. Sai wannan masifa ce, wannan jaraba ce, wannan gaza'i.
To ka koma gida mana. No nake jin masifa irin wannan.
To na koma gidan me zan ci?
Da ka san babu abin da zaka ci aka ɗauko ka aka min nan gurin. In ka zo so ya kwai sai ya ƙone. Duk abin da zaka yi mun ba daɗi fa nake ji ba. Zama nake da kai saboda yan uwantaka.
Ai to ai.
Ilu, wallahi ka shiga uku da son mata. Kai ba haka kawai mutum daga ganin mace sai ya fita daga cikin hayyacin shi, ka je kana kasa ma yaro ruwan zafi a jiki.
Ka kalli mai kunun kuwa?
A kai dai ka ganta, ba idon kai ta.
To shi ne sai ka zuba mata ido. Kuna nan gurin ai ta ɓoye muku ne. Ni na kalli abin da na gani.
Oh, kaga abin da ka gani. To gashi ka aikata abin da ka aikata kuma. Sai ka je ka kai shi kemis.
Dan Allah ya shiru. Kai kai kai. To kin daina sai da awara yanzu kenan kun koma harkar kunun zaki.
Wai kai Ilu ba za ka ba mu shayin ba ne?
Dan Allah ka bari in gama da yarinya na haɓa.
Wai Ilu, ina sha yana da sa ka fifita mu.
Ba zan sa ba.
Wallahi ka san an riga an samu ci gaba ne, a wani da naira 10 10 ne, yanzu kuma kunu naira 50 50.
Wal ai ban sani ba ma dai in kin fita tallan yaushe ke dawa.
To shikenan Ilu, ga wannan ka sha, ni ma ina buƙatar ƙwai in na dawo.
Eh. Ba komai. Allah ya samu ai. In kin daɗin ki biyo ta nan gurin.
To shikenan kaka dawo.
Ki biyo eh.
Dan kama mun bawan Allah.
Allah. Dan Allah ka shiru ka
Wayo Allah ka fara min ciwo.
To na fama ma din.
Godiya ta.
Na fama ma dan dai ka ja mu baɗi. Ki gaida gida. Na gode, ki gaida gida. Allahu akbar. Kai.
Wai kai Ilu mu tashi mu tafi ne?
Yanzu zan ba ku ai ba ga gashi an bani kunu ba. Kaga kunu ya koma sai da shi kuma.
Da dogon riga tsaf.
Malam Ilu, zaka ba mu kayan nan ne ko ba zaka ba mu shayin nan ba ne saboda Allah?
Dan Allah ku yi haƙuri mana. Haba, me haka ne?
Haba! Kawai ka sa mace a gaba kawai kana har ta wuce can kana ta binta da kallo.
Yanzu dan Allah in ban kalle ta ba zan kalla. Kai zan kalla.
Fa samun kwai biyu, ka tabbata an samun albasa da yawa a ciki.
Kwantar da hankalinka, yanzu ne za a gama shi.
Kwai biyu kawai ya zama tashin hankali.
Kace da albasa ko?
A sa albasa da yawan gaske kuwa a ciki.
In dai albasa ce, in wannan kace in saka ma ita, wallahi zan saka ma ita ce.
Wallahi ka yanke ta du ka zuba mun ciki.
Zauna kuna taiwa mutane faɗa.
Haba Ilu, yanzu wannan ya kamata? Ya ni da za a min shayi shi fa me ya ce a masa ne? Kwai ne fa za a soya kuma dadewa za a yi.
To jira mana, ka san masifaffe in ba a sallame shi ba sai ya fa mutane da masifa.
Yanzu a irin azuncin ka yarda a yi wannan abun?
Dan Allah ka jira.
To baka ganin irin halin da yake yi? Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilu ya la ilu.
Sai dai wata rana sai ta yi Mu ga hannun, mu gani, mu gani.
Inna lillahi wa
La ilaha illa dan tsaya, dan tsaya, ya haƙuri.
ya daba mishi wuka, ya sa mai wuka a to wannan ba ta ba a ciki.
Wata na sai ya kashe wani mutumin.
Dan Allah, dan annabi kai haƙuri. In na gani Allah ya tsini, wallahi ban gani ba.
Wai a ce mutum daga ganin mace shikenan sai fita daga hayyacin shi.
To sai ya kai shi asibiti. To waye bai san mata? Ta haji ta fito fili, wallahi Allah na sani.
Ka kai shi kemis.
Ya haƙuri.
Wuce ku je kemis, ku tafi kemis.
Ba san raina ba, mu je. Ka kula da gurin kai hannu.
Eh, ku je kemis.
Na lillahi.
Haka kawai. To kai kuma zaka soya mun kwan guda biyun koko ba haka ba?
Kaga malam ka jira mana a'a.
A'a.
Yanzu ba na sai ni sai da na yi.
To ka zama babban mutum kenan.
Insha Allah.
To soya mun kwai na guda biyu.
Da Allah kai ruwa ba. Me haka? Haba, dan Allah ka daina wannan.
Ba mu zo ba. Waya na nuna.
To sai me?
Mama da.
Dan Allah dan annabi kai.
Waya mama da.
Malam, malam, dan Allah kai haƙuri. Wannan ihun kana tara mutane ne. Dan Allah kai haƙuri.
Mama da.
Kai wani irin mutum ne kai ne ba za ka kai hada.
Ni wani kaka nuna.
To kai haƙuri mana.
Kaka ba za a cire mu Waya.
To na gani, me zai maka? Kai haƙuri.
Bai cire ba kaka.
Eh, bai cire ba, zai na nan abun nan.
Bai cire.
Bari ga gurin nan mun zo.
Waya.
Hankalinka yanzu zai kwanta. Dan Allah kai shiru, ka daina ba.
Kaka kan. Kuma.
Teloli ne nan gurin.
Tela.
Gana ga gurin nan, ga gurin.
Mama da, mama da.
Dan Allah dan annabi kai. Wannan wace irin masifa ce? Sannan ku dai. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Mama da. Gashi mai mun da hannu.
Lafiya?
Mu je. Me ke ba? Shigo daga ciki gona.
Gashi mai mun.
Yaya me haka malam, lafiya?
Eh?
Tambayan ka nake fa, lafiya?
Eh, wallahi abu ne ya faru, mu dai muna tsaye sai ga yan daba a guje da makamai suka zo, in gaya miki daidai gurin teburin shayi na suka saka sara, shine ya daga hannu haka zai ba su haƙuri, jiki ke kat aka zira masa, shine abin ya faru.
Inda ba.
Eh, kai shiru mana, ni zan yi bai. Shiru ba. Eh, wallahi yan daba. To shine nace bari a zo nan din a dan sa masa magani yadda dai ta yi.
Gaskiya malam, ba zan iya handling wannan issue ɗin ba. Gara ma da a ce kun zo da 'yan sanda ko kuma report cewa sun san da wannan haɗarin. Amma duk da haka shawaran da zan baka, ku tafi kawai asibiti.
Eh, eh.
Asibiti. Wallahi ni mun je asibiti.
To waye zai kai ka asibiti? Ni zan kai ka asibiti? Baka da hankali?
Ni mun je asibiti ba.
Yi shiru, ba za mu je ba. Ki daɗe. Ba zan iya zuwa asibiti ba. Ina roƙon ki alfarma ki wannan abu, saboda ni din da kike gani shi nake siyarwa. Ina zan kai kuɗi na asibiti a je a cinye mun akan kawai saboda an sari mutum a hannu? Ni wallahi ba zan iya ba.
Eh to haka ne, amma gaskiya gara ku je asibitin zai fi.
To shikenan, je ka, ni dai ba zan kai shi asibiti ba, gwaran
Eh?
Yi haƙuri, sannu.
je in saka masa zuma.
Wallahi to, ni ba inda zan je gaskiya.
A'a, mu je za a sa ma zuma da Allah.
Ni wallahi amma ya ka biya na nuna.
Je. Eh, na ji, zan biya ka, tashi ka je, tashi.
Sannu, yi haƙuri.
Eh, tashi, wallahi sarki. Kaga ta ji tausayi ita ma. Dan jira na a waje. Jira na a waje mana. Dan Allah ka jira na a waje, je ka. Ah, dan ki daɗe. Ashe a nan kike? Allahu akbar. Wa ai ba san a nan kike ba. Ai ni ne Ili mai shayi nan wajen shayi da ake wuce. In zaki wuce na kan dan daga miki hannu, amma sai na ga baki kula ba. Wallahi ina tare da zuciyar wata rana dai Allah zai haɗa mu bayyana miki abin da ke cikin zuciyata. Wallahi.
Malam, kana dai mun tambaya, ni fa matar aure ce.
Ya haƙuri, gaida mijin naki. Mu je kai, mu je sannan ku.
Za mu fita. Yaya? Dan Allah ne zaka fara dafawa. Indomi biyu, kwai huɗu.
Kuɗin fa?
Kai kana da matsala wallahi.
Daga an yi magana kuma sai ka kullum sai ka maganan kuɗi, ka maganan kuɗi.
To ba mai biya ake gaya wa abin nan, in kana biya zan ce maka kuɗi ne?
Baka zakka ne?
Zakka kake magana? To na tara ne da zan yi zakka? Haba da Allah, ka ba da kuɗi abin nan, ni ba zan dinga danna maka abinci ba baka biya wallahi tallahi.
To na ji ₦600 kake bi na.
Dawa?
Shida.
In aka hada da wannan fa?
900 kenan. Na ji. Zan biya.
Ka rage cin bashi. Wallahi mutuwa ake.
Ha'a, garin yaya?
Wallahi mutuwa ta yi.
To me ya same ta, ko dai mai ne ya ƙare?
Anya, akwai mai fa, ni dai ban san ina matsalar take ba.
To ai gashi nan ya ƙi tashi. Ai ko ina ga sai mun nemo muku mai gyara, saboda kin ga lokaci na da faman tafiya kuma mu suke jira yanzu.
Ƙaramar magana za ta zama babba.
Mu fita kawai mu nemi mai gyara don mu suke jira wallahi. Ga inda za mu same shi kawai. Za mu samu mu tambaya. Taɓi jam.
Na ce me kika ce? Hello? A'a, yanzu zan je mana, ina nan ina wani aiki. Ke kina da matsala wallahi, kake ma haka mana, bari zan zo. Komin yamma zan aro.
Ina yini?
Ina gajiya.
Na gajiya a aiki. Da Allah ya haƙuri, tambaya muke, ina za mu samu bakaniki?
Lafiya lau wallahi.
Wallahi motar mu ce ta mutu.
Bakanike?
Eh.
Eh, akwai wani a nan baya.
To, da Allah ko zaka raka mun wajen? Ya haƙuri.
Ina da uzuri amma dai bari in taimaka muku, rufe motar mu tafi.
Kulle motar mu je.
Hada ina da uzuri wallahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri malam.
A'a, tunda kika ce taimako dan annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawa sannu dai.
Yawa. Dama wannan da Allah ya mana kwatancen garejin nan, motar mu ce ta ɗan mutu tana nan bayan layi, da Allah ko za mu iya zuwa ka ɗan duba mana me ya same ta?
Sai dai kun zo kuma aiki ya mun yawa. Bari amma akwai Bila a bayan nan, ki ɗan same sa. Ina kamar ya idar da abin da yake zai duba miki.
Bilal.
Bila.
Ok to, bari mu gan shi mu je. Salamu alaikum. Sannu. Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa, da Allah motar mu ce ta ɗan lalace? Shine wannan abokin naka ya ce mana wai mu zo wajen ka zaka gyara mana, yana ɗan nan bayan unguwa.
Ok to, ina zuwa minti ɗaya.
A bakin jiranan da ake yi, ni wallahi kan masu zuma mu zo ma mi latti. Sun kusa tafiya yanzu. Yanzu? Gashi nan kusan to 4 yanzu, 4 something. Da Allah ka ɗan yi sauri saboda jiran ma ake, za mu je unguwa ne kar su tafi.
Ina zuwa, kudira ni.
Mu je hajiya.
Na mu je me haka?
Wajen motar mana.
Me ya same ka?
Haka nake.
To haka za mu yi gyaran, za ka iya kuwa?
Ƙwarai kuwa, professional ne ni. Mu je.
Allah sarki, bari in kira bibi na in ji muryar shi, na yi missing ɗinsa.
Hello, sweetheart.
Hello, baby. Baby, na yi missing ɗinka wallahi. Amma zan ganka yau ko? Yawwa. Ni ma ga nan wallahi mun fito za mu je wajen wata birthday wata ƙawarmu. Eh, amma nan da awa 2 za mu gama. Za ka zo ka ɗauke ni? Yawwa, baby. Wallahi na ji daɗi dama motar ma da na shigo in gaya maka latacciyar mota, tsohuwar mota. Yanzu ta mutu mana an yara ƙyar muka je muka nemi wani bakaniki ya zo ya gyara mana ita. To shikenan baby, ba matsala. Love you.
I love you too. Sai na zo.
To me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina zan samu mota yanzu? Ba kuɗi ba mota. Hello? Alhaji, zan zo yanzu in ɗauki motar nan, an samu wanda yake son irinta, zan kai masa ya gani. To shikenan Alhaji. Ga nan zuwa nan da minti 20 insha Allah zan ƙaraso. Aha. To Alhaji, na gode. Yes. Honorable, honorable. Barka da rana. An gama gyaran motar nan. Kuma wallahi inyamurin ya dame ni da maganan akan maganan kuɗin. 110 ne ai. Ai ka san gearbox ne sai kuma kuɗin gyara. To shikenan. Yanzu nan da minti 30 zan kawo maka insha Allah. To shikenan, sai na zo. Yawwa. Kuɗin da dan Allah a samu Alhaji. To. Aha. Bari in haɗa masa motar nan yanzu shaf shaf. Zaidu!
Rabi, daga ina kike? Kuma tun ɗazu nake faman zaman jiran ki nan wurin, ban gan ki ba, na je dani inda ake ajiye abincin zan ci, shi ma ban samu ba.
Tambayanka na farko, unguwa na je. Na biyu, ban dafa ba, ban girka ba.
Rabi, a matsayin ki na mata aure zaki fita waje tsirara haihuwar uwarki haka? Ko gele babu? Eh, kuma maganar dafa abinci me ya hana ki dafawa?
Na gaji.
Kin gaji? Kin gaji dafa abinci ne ko kuma me ya faru?
Na gaji da auren. Na gaji da auren.
Ka bani takarda na kawai in yi tafiya ta zuwa gidanmu. Na gaji.
Subhanallahi Rabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi, kin kusan yawan mala'ikun da ke faman tsine miki albarka daga faɗin wannan kalmar yanzu? Tun daga sama na bakwai, sama ta bakwai har abin da ya kawo tsakiya, rabi, gefe, ƙasa ta ɗaya. Mala'iku suna ta faman tsine miki albarka akan wannan magana da kike ce ta saki. Rabi, me yake damun ki ne?
To malam, ka gama wa'azin? Ka gama wa'azin? To malam bana son ka. Ina da wanda nake so.
Kina nuna ki su daban? A matsayin ki na mata aure Rabi, har ki zaki ce kina son wani daban banda mijinki? Eh? Waye wannan wanda ke so din?
Ka saka ni na ji daɗi. Ba kowa nake so ba illa Ilu mai shayi.
Ilu mai mi?
Shayi.
Ilu mai shayi? To bari ki jin ga miki Rabi. Banda ruwa ruwa shi yi min wankan da zo duniya. Ice, tafarnuwa, ke ina, ki san ina? Lipton da ake tsomawa ya canza ma ruwan kala. Citta mai yatsu da mai kundu. Sun yi sama sama sun faɗo.
Kakka yadda ka zagi kayan shayi, amma kakka yadda ka zagi mai shayi.
Wallahi dan ina son ki da in na tsine mu waɗannan abubuwan ko shayin ya zuba duk wanda ya taɓa shayin sai bakin shi ya ɓarke.
Ba damuwa ka tsine musu amma ban da mai shayi.
Shin wannan mai shayin a ina yake kuma ɗan waye waye haife shi, shi daga ina yake kuma wannan yana garin su?
Kana so ka san waye shi?
Ina son sani.
Kana so ka san inda yake?
Ina son sani.
To sai ka biyo ni muje. Ai gara shi shayi yake sayawa. Ina rana da AC, me zan ci da AC? Me zan ci da AC?
Rabi?
Jiya magabata na sun je wajen kanin mahaifinki. Kuma abin mamaki ya karɓe su hannu bibbiyu. Ya ce musu matuƙar dai kina sona shi ba shi da wata matsala. Don haka ajiyan sun gama magana har ma sun ba da sadaki kuma sun ajiye ranar da za a ɗaura aure. Da haka kamar yadda na faɗa miki, ni a shirye nake. Ko da ce ku ba ku shirya ba, to ki kwantar da hankalinki, ni zan ɗauki nauyin komai.
Amma watan da ai yayi kaɗan ko?
A'a, ni kuma yayi min yawa. Dan so ne a ce kamar sati 2 aka saka mana.
Sati 2 kuma wannan irin gaggawa kake haka?
Gaggawar mallakar ki saboda kada ki subuce mu.
Ai na riga na zama taka, ka riga ka mallake ni da kai.
Da gaske? Ki ce na ci gari.
Gobarar titi, gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Ka kwashe bread. Wai nawa karɓo kuɗin nan ne?
2000 ne.
Wannan ne 2000?
Ai to ai ni ka san haka da ya ban ni kawai na taho. Ka san ban iya lissafin nan garin ba.
To ya cuce ka.
Allah oga.
Wallahi kuɗin ka zan cire.
Subhanallahi.
Sama jijiyar kura.
Oga a duba dai.
Tsakanin ki da yara sai kallo. Maza ka kwashe ka zuba.
Ta.
Ka ɗaɗɗaure ko abin nan farantan nan. A kofi na ka ɗaure.
Eh, wanke kofi eh, fesu da shi.
A kabar. Kaga mota mala. Zan kuɗi. Masu kuɗi suna jin daɗi.
Wallahi haka nake so oga ga ka siya mana.
Ai kaga mota tana ƙyalli eh ka ce ɗawisu.
Ai in ka siya mana oga in za mu tafi gida.
Allah mu ma Allah kar ka manta da mu. Allah kar ka manta da mu.
In za mu tafi gida oga a.
Kai.
Allah kai haƙuri, wallahi ban ɗauka mata aure ba.
Halinka kenan dama shi yasa ta kwantar da hankalinta a cikin gidana.
Ni
Ilu, abin da nake so da kai, ka dinga tsinke gashin bakinka da kanka har sai ya kare.
Dan Allah.
In zai tsinku wallahi ba zai tsinku ba, sai dai a kira wanzami.
Ilu, ne ga maka in
Na kai daɗe.
Sai dai a nemo wanzami.
fa iskanci ne fa, ni fa har su gare na iskanci.
Eh, na gani ai tunda kana da mota ba abin da ku ba za ku iya yi ba. Amma ka yi haƙuri, me ya faru ranka daɗe?
Kullum mata ta bata da kwanciyar hankali, ta ce sai Ilu. Kullum magana Ilu take man. Ta nake ma wani mutumin kirki ne, wani mutumin arziki ne, ashe kai ne. Dan san da nake ma wannan matar shi yasa in ba ka ba zan iya zuwa da gireda a tada nan area gaba ɗaya.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi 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 tsaya ka ji ranka daɗe, babu abin da yake tsakanina da ita.
Amma saboda san da nake mata.
Dan Allah wani abu ya taɓa shiga tsakaninmu? Bai taɓa shiga ba. Allah shaida ne, Allah ya sani ba.
Ilu.
Na'am. Magaji.
Eh oga.
Kaga ina ma magana, ina magana da mutane kana mun magana.
Zan ma dukan tsiya.
Ilu.
Ina zuwa dan Allah, haba mala. Ina ma dukan tsiya.
Ilu.
Alhaji, ya haƙuri.
Kai, abin da nake so da kai, tunda abin ya riga zama ka, to yan sanda za su raba mu da kai, hukuma za su raba mu da kai.
Eh. A Alhaji, ni wallahi ni ba na son haka yan sanda.
Na fari maka, ai ka nuna man kai ma sharar da iska ne.
Duk abin.
To ni har lasin na gare ni iskanci.
Wani labari nake ta ji a gari shine nace wallahi bari in zo da kaina in ji gaskiya ne.
Ƙawata, wannan kawai irin labari ne.
Ji nake ta yi ta ko ina wai zaki yi aure. Da gaske ne?
Eh, da gaske ne.
Kuma kina son wanda zaki aura?
To ke a tunaninki, kina tsammanin zan auri wanda bana so?
Abin da ba zai yi ba kenan.
Tabbas ina son shi, dan a magana ma da muke yanzu ina ga saura sati 2 bikin mu da shi.
To Allah ya sanya alkhairi. Amma kin san ban taɓa kawo miki aure nan kusa ba?
Ni kaina ban kawo shi ba, kawai kwatsam na ji zai yi.
To Allah ya tabbatar da alheri, yanzu sai ki kawo min ankona.
To shikenan, ba matsala, barin
Ci. Ikon Allah. Komai yayi farko zai yi ƙarshe, wai yau Fadila lashen wani ne za ta yi aure.
Haba Ango, maimakon in ganka cikin farin ciki sai in ganka cikin baƙin ciki. Me yasa ne?
Ba komai.
Kai dai ka faɗa min gaskiya. Akwai abin da ke damun ka baka son ka faɗa.
Shatin da kin matsa da gaskiya akwai abin da yake damuna. Amma ban san ta ya zan yi miki bayani yadda za ki fahimta ba. Ina maganan kwantena na da na yi miki guda uku da za su taho daga Dubai.
Ok, wanda ka ce min na miliyan 20 ɗin nan?
Ƙwarai kuwa su. To wallahi su ne custom suka kama. Kuma kayan nan custom ba za su sake su ba har sai na kashe naira miliyan 10. Kuma a yanzu halin da nake ciki ko miliyan 5 babu a hannuna. To shine da na ga cewa auren mu bai fi saura sati ɗaya ba, zan iya samun matsala. Saboda kin ga gaskiya na ci burin auren nan. So nake a yi biki irin bikin da ba taɓa yin shi a garin nan ba. To shine nake ganin ko me zai hana a ɗan ɗaga auren mu.
A'a. Yanzu kenan kana nufin cewa sai an samo miliyan 5 sannan ka haɗa da kuɗin da yake hannunka za su ishe ka?
Haka shi ne kaɗai mafita.
To, ba matsala. Gaskiya ni dai bana son a ɗaga wannan bakin namu.
Tabɗija. Ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa.
Wallahi Umma, tun da ya faɗa min magana nan idan kika ji yadda gabana ya yanke ya faɗi. Sai kin yi mamaki, kuma ni gashi ina son shi, ba na son in rasa shi.
Dota, me zai hana mu ɗaga gidan nan gaba ɗaya? Mu saida, mu ɗauki kuɗin ka cokaf mu bashi. Idan ya yi settling da custom, kin san cewa zai iya ninka mana ninkin ba ninka har ma mu ci riba akan abin da muka bashi?
Haka ne kuma ba kin san na yi wannan tunanin, amma ina tunanin cewa kan in zo in same ki in faɗa miki ki ce ba za ki yadda ba.
Ai ba ki da matsala, don me ake sallah? Don lada ake sallah. Kin san cewa za mu ci riba ninkin ba ninka? Sannan kuma darajar ki zai ƙaru a idonsa. Kin ga idan muka yi haka, tamkar mun sayi hannun jari ne a gurinsa. Dukiyarsa tamkar zai dawo kamar namu. Kin ga kuwa darajar mu zai ƙaru a gurinsa, dukiyarsa ko sai yanda muka yi da ita.
In ku haka ne Umma, ni ma zan sa fili na a kasuwa don mu haɗa kuɗin mu bashi.
Taɓija. Kin kusan idan har haka ya tabbata, to yadda zai ɗauki mu ma da muhimmanci ba zai ɗauka iyayensa haka da muhimmanci ba. Sannan kuma ke darajanki zai ƙara ɗaukakuwa da ƙarfi da martabanki a idonsa.
Kuma ba haka ne Umma, ai gobe ina tashi da safe zan kira Garba. Dillali ya siyo da gidan nan, ya siyo da filin, ya haɗa kuɗin duk ya ba mu bashi ko?
Haka ya kamata a yi to. Kenan ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala an riga an wuce wurin shafin an rufe ta. Ki shiga abinki ki je ki kwanta ki huta.
To shi ke ne da safe Umma.
Ni ma bari in je in ƙarasa wasu ayyuka. A'a, haka kurin.
La ilaha illallah, me haka? La Haka.
Me haka malam?
Wallahi jari na kenan, dan Allah dan Annabi.
Allah ya ƙara. Maganin mai kallon mata kenan.
Abun so na ku taho ku yi mini agaji. Dan Allah ku dawo ku yi mini agaji. Jari na ya karye ba ni da yanda za na yi. Wayo Allah na lalace, na lalace, ku taho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba masifa irin wannan. Duba masifa irin wannan. Garin kalle kalle na gashi na naje na.
Fadila, ina kika samu kuɗi?
Da na dawo gida ne muka yi shawara da Umma. Ta ce to me zai hana ba za mu sai da wannan gidan namu ba, sannan in haɗa da filin da nake da shi in saida. Sai mu haɗa kuɗin mu baka, in yaso in ka je ka anso kayanka sai ka haɗa kuɗin mu jimilla ka bamu. Saboda ka san gaskiya bana son a ɗaga wannan auren namu.
Allah ya saka da alkhairi Fadila. Allah ya saka miki alkhairi da ke da mahaifiyarki. Wannan abin da kuka min ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Kuma insha Allah ni ma abin da zan yi muku nan gaba ba za ku taɓa mantawa da shi ba har abada.
Ba komai. Ai ina ga kaman gaba ɗaya da mu da ku ai mun zama ɗaya ne yanzu. Fata na dai shine yanzu kamata ya da yamman nan ka tafi ka je ka anso mana kayan mu.
Eh to, abin da ya kamata a yi kenan, amma tafiya ba zai yi yanzu ba saboda ba za in samu jirgi ba. Sai dai in yi tashin sassafe gobe in bi jirgin safe na shiga Lagos ɗin. Amma dai duk abin da zan yi zan yi ƙoƙari in ga na gama shi da wuri, sai dai ba zai yiwu in samu dawowa ba sai jibi gaskiya. Kuma kin ga jibi ɗaurin auren nan ne. Amma dai hakan ba zai hana a ɗaura aure ba, tunda kawunnai na suna nan, abokanai na suna nan, ba kuma ba lallai ma mutane san cewa ba na gari ba. Amma dai zan bar komai yadda za a yi shi ba tare da an nemi wani abu ba ko da ba na nan. In ya so ni zan dawo da yamma. In na dawo da yamma to dama zan sa su ɗauko motoci daga an ɗaura aure su ɗauke ki da ke da 'yan ƙawayenki da iyayenki a kai ki gida. Gidan ba wata matsala. Komai akwai a cikin gidan, ba sai an yi komai ba. Da haka ni kuma ina dawowa gida zan taho. Bayan sati ɗaya kawai in ɗauke kayata mu ɗan tafi honeymoon wasu ƙasashen mu huta. Amarya ba kya laifi. Yanzu abin da ya kamata a yi shine ki je ki gaya wa Umma cewa zan kai ki gidan da za mu tare ki gani, in ya so daga baya sai ki zo ki ɗebe su ku je ku gani.
To shikenan.
Akwai lokaci.
Bari in faɗa mata in fita.
Allah ya taimake ka. Honorable, alfarma nake nema don Allah. Eh, a gidanka ɗin nan, guest house ɗinka da ke Governor Road nake neman alfarma, wallahi ina da wasu baƙin kunya ne nake so su ɗan zauna a gidan. To na gode ranka ya daɗe. Allah ya bar ƙauna da zumunci ranka ya daɗe. Ok, in kira mai gadin kawai ko? To shikenan ma yanzu ma zan ma kira shi in sa a ɗan goggoge gidan kafin su zo. To shikenan ranka ya daɗe, na gode. Sai ka yi.
Gobarar titi, gobarar titi,
Balala,
rayuwa kenan haka take gobarar titi.
kana guest house ne?
Kin gani?
Kai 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 can caɗe. Yanzu nan duk falo ne nan duk girman shi?
Wallahi duka in gaya miki.
Wannan kuma kicin ne nan?
Yi.
Kicin ne nan? A a a. Dota, ki ce lokacin arzikinmu ya kusa.
Ai Umma in gaya miki ya mazo.
Hmm? Ina raye a duniya, ashe zan ga irin wannan garan arziki? Ni zan dama a ciki? Allah na gode maka. Haihuwa ta yi rana. Hmm? Cancaɗi. Ke cire ni?
Kin ga ni fa ki daina kallo na saboda wallahi tallahi haushin ki nake ji, idan kika ci gaba da kallo na wallahi faɗa za mu yi da ke, na faɗa miki.
Fadila kenan, me na miki kike jan haushi na?
Haba Sakina, me yasa ba zan ji haushin ki ba? Yau ne fa biki na. Ranar ma da za a kai ni sannan kike zuwa. Ki ce ba zan ji haushin ki ba?
Kin fa san karatu nake yau ma wallahi da ƙyar na samu na fito na ƙaraso da ƙyar.
Na ji kin ga gidan nan fa ka kauce driver.
Oh, tana magana hankalinta na kan gida, na shiga uku.
Fadila ce fa ba wata ba.
Direba ta nuna maka gida.
Ba kun gani ba? Ai na faɗa muku. Yanzu wannan gidan ko gidan ɗiyar gwamna ne ai sai haka.
Ƙwarai kuwa Hajiya.
Habawa, ai ni ban haifi matsiyaciya ba, mai ƙashin arziki na haifa. Kai mai gadi!
Na majiya.
Da Allah zo ka buɗe mana ciki, mun kawo ma Alhaji amaryarsa.
Ranke daɗe, ai ba a ce min za ku shiga ciki ba. An ce min a iya nan za ku yi da abin da za ku yi.
Ka ji mun shashasha. Yo ni ba suruka Alhaji bace, ni ba surukan mai gidan nan ce. Wannan kuma da kake gani amaryarsa ce, matarsa ce da aka ɗaura musu aure yau, ni na haife ta.
Gaskiya Hajiya, ni Alhaji bai ce min zan buɗe ma kowa ya shiga ciki ba. Ya gaya min iya abin duk da za ku yi a nan za ku yi ku tafi.
Ka ji mun sakare, matsalan faɗan ƙauye kenan. Idan ya zo birni ya samu arziki sai ya nuna bai iya ci ba. Ka tsaya kana kallon mu sai ka ce a gidan zu. Allah ka buɗe mana ƙofa. Ba fa wasa ya kawo mu ba ko kuwa? Ke Fadila, bugawa Bilal waya ki ce mun kawo ki, turo da makulli a buɗe mana ƙofa. A'a.
Umma wallahi tun safe nake kiran wayansa a kashe.
Malam, baka gani yadda ka tsayar da mu ne? Dan Allah ka buɗe mana ƙofa mu shiga. Baka ga ana ta kiran wayan Alhajin ba ne tun safe baya shiga? In za ka buɗe mana ƙofa mu shiga, ka buɗe mana ƙofa mu shiga.
Tun safe muke kiran namban Alhaji baya shiga. Dan Allah ka taimaka ka buɗe mana, ya za a yi a kawo amarya muna tsaye.
Ni fa gaskiya a iya sani na Alhaji bai ƙara aure ba. Wai ta ma za Alhaji ya ƙara aure bayan shi da yake da mata huɗu?
Ƙarya kake. Ƙarya kake baƙin munafiki. Mijina bashi da kowace mace, ni kaɗai sai matarsa.
Ina ganin ƙwarai kuwa da gaske, ni fa ina ganin mai gadin nan ba shi da cikakken hankali.
Nan fa gidan Bilal ne fa. Shekaran jiya jiyan nan fa muka zo fa da ni da umma na ya nuna mana gidan nan. Nan gidansa ne fa.
Ƙwarai kuwa da gaske kuma nan gidan ne.
Wannan gidan Alhaji Badaru ne ɗan Sokoto, ba Bilal ba. Ni ina ganin kun yi ɓatan kai ne. Wannan ba gidan Bilal ba ne. Kuma mai gidan nan fa dattijo ne.
Wai kana nufin ka ce min nan ba gidan Bilal ba ne?
Sai dai akwai wani wanda yake yi masa gyaran mota, sunan shi Bilal. Ah, ai tare ma kuka zo da shi shekaran jiya.
Kana nufin ka ce min Bilal bakaniki ne?
In dai wannan ne wanda kuka zo tare da shi, ai gyaran mota yake ma Alhaji. In ban da abunku, ta ina Bilal ya ga kuɗin da zai gina wannan katafaren gidan saboda Allah?
Yawwa. Gashi nan ma ya min taxi yanzu.
Malam, an kore ka daga aiki daga yau a gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Fadila!
Fadila.
raji'un. Fadila.
Fadila!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ku taya ni gani me yake faruwa haka? Fadila! Fadila!
Hajiya, me ke faruwa ne?
Ban san abin da yake faruwa ba.
Fadila. Subhanallah. Inna lillahi Fadila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba mafarki nake yi ba. Allah ya sa dai mafarki nake yi. Idan wannan abin ya zama gaskiya, na shiga uku. Zai zama na ba mu da tsuntsu ba mu ga tarko kenan.
Wayyo Allah na. Na shiga uku. Bilal ya ci amanata. Ya cuce ni. Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe mishi ba.
Kada ki yi saurin yi min Allah ya isa, domin idan kika yi ma kanki za ta koma.
Kabiru.
A yayin da makaho ya warke, sai kare sandarsa ya jefar. Haka ɗan adam yake da saurin. A lokacin da kika cutar da ɗan uwana, kika jefa rayuwarsa a cikin garari, sai kika manta da irin makomar da zai koma, kuma kika manta da cewa alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi.
Kana nufin ka ce min Kabiru ɗan uwanka ne?
Ƙwarai kuwa, ɗan uwa guda ɗaya tilo. Iyayenmu mu biyu kawai suka mutu suka bari. Yayi Kabiru kaman uba yake a wurina. Shi ya ɗauki nauyin karatuna tun daga primary school har zuwa jami'a. Na kusan kammala karatuna, na samu labarin cewa yayi Kabiru ya yi accident a mota. A wannan dalili ya sa na baro garin Jos na taho Kaduna na same shi a asibiti. Kana so ka ce min mace ce ta saka ka a wannan halin?
Ita ce, kuma ba ta so na, ba ta ƙaunata. Ta mai da ni tamkar saniyar tatsar da ake tatsar nononta.
Ko wace ce ita? Ko a gidan wace ce? Kuma ko a ina take? Sai na rama maka abin da ta aikata maka. Ba zan taɓa yafe mata ba.
A'a, Bilal, Bilal ka ƙyale ta. Ka bar ta da Allah kawai. Ka bar ta da Allah.
Rama cuta ga macuci ba laifi ba ne yaya. Na yi maka alƙawari duk kuɗaɗe da kadarorin da ka rasa a dalilinta sai na dawo maka da su, kuma da hannunta za ta bayar, ba kwata zan yi ba. Tun daga wannan lokacin na nemi bayanai a kanki kuma na samu. Da haka sai na haɗa miki target, na ɗana miki tarko, kuma daga ƙarshe kika faɗa cikin tarkon. Duk abin da kike gani a tattare da ni ba nawa ba ne, na aro ne nake amfani da su. Amma da yake ke da mahaifiyarki kuna da kwaɗayi, sai kuka afka cikin tarkon da na ɗana muku. Kamar yadda na yi alƙawari, na yi wa ɗan uwana alƙawari, na cika masa alƙawari, na dawo masa da dukkanin abin da ya asara a dalilinki, kuma har da riba.
Me yasa ka yaudare ni? Me yasa baka faɗa min gaskiya ba? Wallahi tallahi ina son ka. Wallahi ni da gaske nake son ka.
Ni kuma ban taɓa son ki ba. Na tsane ki.
Hasali ma kullum na haɗa fuska da ke sai in ji na ƙara tsanarki. Amma a duk da haka na ci gaba da juriya saboda haƙata bata cimma ruwa ba. Ina da target a kanki. Na ci gaba da jurewa domin in kammala abin da ya kawo ni gare ki. Dube shi, mutumin kirki, mutumin arziki, mai faran-faran da jama'a, mai lafiya. Jibi yadda kika maida shi. Mutumin da yake son ki fiye da yadda kike son kanki. Kika jefa shi cikin masifa. Ya samu stroke, ya samu paralyze, komai sai dai a yi masa. Me laifinsa? Gaya min laifinsa don ya ce yana son ki. Dan uwana, yau ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Yau ce ranar da na ɗauki fansar abin da wannan azzaluman ta aikata maka. Don haka ka daina kuka, kai farin ciki. Ni ma tun da na dawo garin nan, yau ne zan yi bacci cikin farin ciki da annashuwa. Don haka kai ma, kai murmushi, kai dariya, ka gode wa Allah.
Bilal, na gode.
Titi, gobarar titi. Rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Na bar ku lafiya.